Mu barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran Premium Hausa TV, wanda a yau ne Halar Ahmad zan karanto su kamar haka. Rundunar sojin saman Najeriya ta yi ƙarin haske kan yadda jami'anta suka hallaka wani ƙasurgumin ɗan bindiga mai suna Janari da mabiyansa da dama a wani samame da suka kai ƙarƙashin rundunar tabbatar da tsaro na Operation Whirl Punch. Rundunar ta bayyana cewa ta yi nasarar kawar da ɗan bindigan ne yayin da yake tattara magoya bayansa da niyyar kai hari a yankin ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna a arewacin Najeriya. Kakakin rundunar Air Vice Marshal Edward Gabkwet ya shaidawa BBC Hausa cewa rundunar ta samu nasarar ne bayan ta ɗauki lokaci tana dakon gungun 'yan bindigan gabanin ta ƙaddamar da wannan hari da 'yan bindigan ke shirin kaiwa a yankin ƙaramar hukumar Igabi. Lamarin ya auku ne a ranar 18 ga watan Janairu, amma sai bayan 'yan kwanaki rundunar sojin ta samu tabbacin hallaka ɗan bindigan da mabiyan shi. Shi dai wannan mutumi Janari, rundunar tana cewa yana da hannu wajen kai hari a jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja da kuma kai sauran hare-hare a wato dukkanin yankuna. Rundunar 'yan sandan Najeriya a babban birnin tarayya Abuja ta ce ta kuɓutar da wani mutum da aka yi garkuwa da shi a kan titin zuwa filin jirgin sama na birnin. A ranar Juma'a ne masu garkuwa da mutane suka sace mutumin lokacin da yake kan hanyarsa ta dawowa daga wurin aiki zuwa gida. Mutumin mai suna Muhammad Sabo na tare da matarsa lokacin da al'amarin ya faru, inda maharan suka ƙwace motar da suke ciki. To sai dai a ranar Lahadi, kwamishinan 'yan sandan birnin tarayya Abuja, CP Haruna Garba, ya sanar da kuɓutar da wanda aka yi garkuwa da shi ɗin. Yayin da yake jawabi a taron manema labarai a shalkwatar rundunar, CP Garba ya ce jami'an 'yan sanda da ke ofishin 'yan sanda na Iddo su ne suka kuɓutar da mutumin a ƙauyen Sauka. Ya kuma ce an kama mutum guda mai suna Muhammad Abel, mazaunin jihar Kogi, da ake zargi da hannu wajen sace wannan mutumi. A baya-bayan nan dai jami'an tsaron ƙasar, musamman a Abuja, na ƙara ƙaimi wajen yaƙi da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Ko a ranar Juma'ar makon da ya gabata ma, sai da 'yan bindiga suka kai hari tare da sace wasu mutane a wurare daban-daban a yankin birnin tarayya Abuja. Haka kuma a ranar Asabar ma jami'an tsaron ƙasar sun sanar da kuɓutar da 'yan matan nan guda biyar cikin mutum shida da aka sace a yankin Buhari da ke Abuja. Hakan na zuwa ne bayan kashe ɗaya daga cikin 'yan matan mai suna Nabiha kimanin makonni 2 da suka gabata. Wani mummunan haɗari ya yi sanadiyar mutuwar kimanin mutane 16 a ƙauyen Tashar Yari da ke kan babban titin Kaduna zuwa Kano. Babban kwamandan hukumar kiyayen haɗura ta ƙasa mai lura da yankin jihar Kaduna, Kabir Nadabo, ne tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Ya ce haɗarin ya ritsa ne da wata mota ƙirar bus ɗauke da fasinjoji aƙalla 20 da misalin ƙarfe 11:20 na safiyar ranar Lahadin. Kabir Nadabo ya yi zargin cewa gudun wuce kima da kuma wato ɗaukan kaya ba bisa ƙa'ida ba haɗi da rashin kyawun hanya su ne Ummul aba'isi da ke jawo aukuwan haɗura akan hanyoyin ƙasar nan. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta yi Allah wadai da sauya matsuguni ma wasu manyan ma'aikatan gwamnati daga birnin tarayya Abuja zuwa birnin Legas da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi. Ƙungiyar ta ce sauyawa waɗannan hukumomi matsuguni zuwa wato birnin Legas wata mummunar manufa ne ga arewacin ƙasar. Idan za a iya tunawa dai, a 'yan kwanakin da suka gabata ne Babban Bankin Najeriya, cikin wata takardar cikin gida da bankin ya fitar, ta sanar da sauya matsuguni ma wasu sassanta zuwa birnin Legas. Hakanan ma hukumar kula da filayen jirgin saman Najeriya ita ma ta sanar da sauya matsuguni wa ofishin hukumar zuwa birnin Legas a ranar 15 ga watan Janairun da muke ciki. Ma'aikatar lafiyar Hamas da ke Gaza ta ce fiye da mutane guda 25,000 ne aka kashe a Gaza tun lokacin da Isra'ila ta fara kai hare-hare a yankin. Haka kuma ma'aikatar lafiyar ta ce mutane guda 178 ne suka mutu cikin kwana guda a Gaza, abin da ya sa ranar ta zamo ɗaya daga cikin manyan ranaku da aka fi samun waɗanda aka kashe a wato ci gaba da yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da kuma ƙungiyar Hamas. Yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙin, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi fatali da buƙatar samar da ƙasar Falasɗinawa. To sai dai fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce Amurka da Isra'ila na da mabambantan ra'ayoyi in ana maganar samar da ƙasar Falasɗinawa a matsayin maslahar yaƙin. Isra'ila ta fara ƙaddamar da hare-hare ne tun bayan harin 7 ga watan Oktoban bara, bayan da mayaƙan Hamas suka kai wani hari da ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula guda 1,300 tare da yin garkuwa da mutane sama da 240. A yanzu dai Isra'ila ta mayar da hankali wajen kai hare-hare ta sama da ƙasa zuwa wato kudancin Gaza, inda sojin Isra'ila suka yi amanan cewa a nan ne kwamandojin Hamas ke ɓoye. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya koka kan rashin zaman Afirka mamba ta dindindin a kwamitin tsaro na majalisar. Antonio Guterres ya caccaki kwamitin tsaro na majalisar bisa rashin baiwa Afirka kujerar mamba na dindindin a wato cikinta. Ta yaya za a amince da matakin hana baiwa Afirka mamba ta dindindin a kwamitin tsaro, in ji Antonio Guterres kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X. Ya kuma ci gaba da cewa dole ne ƙungiyoyi su yi nazari kan halin da duniya ke ciki a yau, ba abin da ya faru a shekaru 80 da suka gabata ba. Taron da za a yi a watan Satumba zai bayar da wata dama ta duba batun sauye-sauyen shugabancin duniya da sake ƙulla alaƙa bisa gaskiya, kamar yadda wato sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar ya bayyana. Antonio Guterres ya jaddada kiran da ya yi na kai kayan agaji da kuma tsagaita wuta a Gaza tare da sakin waɗanda ake yin garkuwa da su a halin yanzu. Da yake tsokaci kan halin da ake ciki a Gaza, wadda ke ci gaba da fuskantar hare-haren Isra'ila, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce al'ummar Gaza suna mutuwa sakamakon harin bama-bamai da rashin abinci da kuma rashin wato magunguna a asibitoci. To da wannan muka zo ga ƙarshen labaran namu na yau. Halliru Ahmad ke cewa saduwar alkhairi.